Buki na ya raya addinin su, wannan yanka bai halatta ga musulmi. Malamai sun yi magana sosai game da wannan matsala. In ka duba Iktida'us Siratul Mustaqim na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a mujallar na farkon shafi na 251, yana cewa: wa amma ma zabahahu Ahlul kitabi li a'yadihim, amma idan Kirista ko Bayahudi ya yanka dabba saboda bukin shi, bukin addini, wa ma yataqarrabuna bi zabhihi ila ghairillah, nadhira ma yazbahu almuslimuna hadayahum wa bahayahum, kamar yadda musulmai idan sallah karama ta zo za a yanka dabba, ko babban sallah za a yanka dabban layya, ya zama su ma Kiristoci ko Yahudawa suna da wani lokaci na bikinsu a shekara wanda sukan yanke yanken dabbobi. Wa zalika mislu ma yazbahuna lil Masih, yana cewa kamar dabbobin da sukan yanka saboda bikin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana cewa a nan innahu la yubahu akluhu, baya taba halatta a ci wannan nama, wa in lam yusammi alaihi ghayra Allah ta'ala, ko da a ce Kirista ya ce bismillah ya yanka wannan dabba. Me dalili? Saboda manufar yanka dabban manufa ce ta raya addinin kafirci. Shi ko Allah maɗaukaki ya hana mu cikin Alqur'ani, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, da dalilai masu yawa wanda ba ma fahimta ce ta malamai kawai ba, ta isa ga sahabban Annabi irin Aisha, Abdullahi bin Umar da sauransu. In ka duba Ahkamu Ahli Zimma, littafin Ibn Qayyim al-Jawziya, mujallad na 3, shafi na 2249, da Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallad na 4, shafi na 138, zaka taras da bayani sosai. Banda wannan, hatta ta sashin musulmai, tunda ana la'akari ne da ma uhilla li ghairillahi bihi, duk abin da aka kira sunan wani wanda ba Allah ba lokacin da za a yanka, ko da musulmi ne ya kira, to wannan dabba ba za a ci ta ba, haramun ne. Kamar misali matsafi da zai yanka dabba da sunan wani aljani, Shekul Islam ya yi magana akai, ya ce ko da wannan matsafin musulmi ne, haramun ne a ci nama, saboda kaji an kira sunan aljani lokacin da za a yanka dabba. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Hukunci na uku da ya zo cikin wannan aya shine Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana auren mata Ahlul kitabi, Kiristoci da Yahudawa, kada su da ake kira Ahlul kitabi. Wal muhsanatu minal mu'minati, masu tsare kawunan su daga cikin mata musulmai masu imani. Al'afaifu minan nisa'il mu'minati, mata da suka tsare kawunan su, an halatta maka kai musulmi ka auri mace musulma, amma ba kowace musulma aka ce ka aura ba, sai aka ce al-muhsana. Hatta cikin musulman Allah bai ce ka auri kowace mata ba, sai da ya siffanta maka wacce za ka aura. Wannan dalili ya sa malamai suke cewa auren matan da zinanta ya bayyana haramun ne. Idan mace musulma ce zinanta ya bayyana a cikin gari, haramun ne a auri wannan mata, sai tubanta ya shahara a wannan garin, sai tuban matan ya shahara kamar yadda zinanta ya shahara a wannan garin. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da yake magana akan matan da ya halatta mana mu aura, ya fara magana da mata musulmai, sai ya ce wal muhsanatu minal mu'minati, matan da suka tsare kawunan su daga cikin musulmai masu imani. Kaga kenan waɗanda Allah ya halatta maka ka aura su ne al'afaifu minan nisa'il mu'minat, matan da suka tsare kawunan su musulmai.